Ga takaitattun labarai daga Eagle 24. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya karɓi baƙuncin tawagar ƙungiyar 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Super Eagles ta Najeriya a fadar shugaban ƙasar bayan komawarsu gida daga Ivory Coast. Shugaba Bola Tinubu ya kuma karrama dukkan 'yan wasan da lambar girmamawa ta MON saboda ƙoƙarin da suka yi a gasar cin kofin Afirka ta 2023. A yau Laraba ne gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf zai tafi ƙasar Saudiyya don yin umara. Gwamnan ya sanar da hakan yayin taron majalisar zartarwa, inda ya bayyana cewa ya miƙa ragaman mulki ga mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam. Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya yi zargin wasu miyagun mutane na ɗaukar nauyin wasu matasa da nufin tayar da tarzoma da haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Gwamna Fintiri ya ce ingantattun bayanan sirri game da ayyukan wasu matasa da ke shirin kutsawa cikin rumbunan gwamnati da na masu zaman kansu da nufin fasa su. Ya ce gwamnatinsa a shirye take wajen yin maganin duk wanda ke barazana ga zaman lafiya a jihar don kare dukiyar al'umma da lafiyarsu. Ƙarshen kanun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, TikTok Eagle 24 NG, Instagram Eagle 24, Twitter Eagle 24 TV NG da kuma Facebook Eagle TV, sai kuma mail eagle24tv@gmail.ng. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09012547326. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Eagle 24 garkuwar al'umma, sai wanda ya tattara mana labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Duka mu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Eagle 24 TV a rediyo garkuwar al'umma.